Allah ce to waɗansu fiskoki kuma a wannan ranan ta alkiyama, Allah ce suna cike da ni'ima da annuri, in ji Allah. Kaga kowa zai tashi gwargwadon aikinsa. Idan kaga mutum yana yin abun da ya dace, yana yi wa kansa. In kaga mutum yana yin mummunan abu, yana yi ma kansa. Yana daga cikin ayoyi mafiya ta'asiri a zuciyana a cikin Alkur'ani, ka ji Allah na cewa in kai abu mai kyau wa kanka kaiwa, in kai mummuna wa kanka kaiwa. Saboda haka duk abun da ka je ka ɓuya, ka shirya, ka kitsa kake yi, Allah ya ce wa kanka kake kitsawa. Kar ka ɗauka ma wani ka kitsawa. In ka koma gefe ka je ka shirya alkhairi, ka yi aikin alkhairi, Allah ya ce wa kanka. Duk abun da ka ga muna yin nan, wallahi kowa wa kansa yake yi. Mutum ya zo jam'i da wuri wa kansa, ya zauna bai zo ba wa kansa. Duk abin da ka yi wa kanka, wa kanka, wa kanka. To wujuhun yawma idhin na'ima, Allah ya ce waɗansu fiskoki suna cike da ni'ima da annuri a ranar alkiyama. Shine ma'anan wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nazira. Allah ya ce waɗansu fiskoki a ranar alkiyama suna cike da annuri da annashuwa. Allah ce suna masu dubi zuwa ga Allah, suna masu ganin Allah. Fiska in ba na alkhairi ba, ai ba zai ga Ubangiji ba. Shine yawma tabyaddu wujuhun.
تبيض وجوه وتسود وجوه.
Yawma tabyaddu wujuhun, Allah ya ce ranar da waɗansu fiskoki za su yi fari, kana haɗa fiska da su, za ka ga suna ƙyalli, suna sheƙi a filin alkiyama. Ga waccar fiskan a cikin ƙasƙanci, ga wannan fiskan a cikin annuri. A suratul mutaffifin ya ce ta'arifu fi wujuhihim nadaratan na'im.
تعرف في وجوههم نضرة النعيم.
Allah ce ta'arifu fi wujuhihim, zaka gane a fiskokinsu, kana ganin su zaka gane nadaratan na'im, haske annuri na ni'ima. Allah ce kana ganin dan aljanna ka san wannan kawai yau ya ji daɗin sa, ba sai an ma bayani ba. Ta'arifu fi wujuhihim, Allah ce kana ganin fiskar su zaka gane. Me za mu gani? Allah ce nadaratan na'im, annurin ni'ima a fiskar ɗan aljanna. To haka ne, me ya bashi wannan damar? Aikinsa. Shine a suratul insan ya ce walaqahum nadaratan wa surura.
ولقاهم نضرة وسرورا.
Allah ya ce Allah ya tsare su daga sharri fitina na alkiyama. Walaqahum nadaratan wa surura, ya hada su da annuri da farin ciki a ranar alkiyama. To haka alkiyama take. Shi yasa duk abin da mutum zai yi, kai zaka zabar ma kanka makoma, kai zaka zabar ma kanka aiki. Allah ya ce wujuhun yawma idhin na'ima, waɗansu fiskoki a wannan rana ta alkiyama, Allah ya ce suna cikin ni'ima, lisa'aiha radiya. Allah ya ce game da ayyukansu sun gamsu da su, ma'ana sun yarda da ayyukansu, saboda yau ga sakamakon ayyuka. Duk abin da zaka ga mutum yayi, shi yake sa hannu wa aikinsa, a karɓa ko kar a karɓa. To su Allah ya ce ni'imar da ta same su a ranar alkiyama, lisa'aiha, game da ayyukansu da suka yi a rayuwar duniya, radiya, Allah ce sun gamsu 100%, sun gamsu da ayyukansu. Idan ka tauye sallarka, wa kanka ka tauyewa. Idan ka tauye imaninka, zuwa gumbo ka tauye imani ne. Zina tauye imani yake yi, sata tauye imani yake yi. Dukkan waɗannan abubuwa suna daga cikin ababen da suke rage imani. Kafirci, tsafi, sihiri tafiyar da imani yake yi. Allah ya ce su sun gamsu da aikinsu, saboda mai yau ya ga sakamakon aiki. Wannan aiki da ya bashi ya kai shi zuwa ga wannan sakamako, ai kaga aiki ne yardadde, aiki ne yardadde. Lisaiha radiya, Allah ce saboda sun gamsu da ayyukansu. Me yasa suka gamsu? Saboda ya karbu a wajen Allah. Yau ga fiskar su da annuri, an musu sakamako akan kyawawan ayyukansu.
Shi yasa ɗan aljanna yana bayyana a filin alkiyama, ana ba shi takaddan shi, zai fara neman masoyansa. Wa amma man utiya kitabahu bi yaminihi.
فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه.
Inni zanantu anni mulaqin hisabiya.
إني ظننت أني ملاق حسابيه.
Allah ya ce fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi, wadda aka bashi littafinsa da damansa, fa yaqulu ha umqra'u kitabiya, zai yi ta nuna ma jama'arsa yana ce ku karanta littafina. In yi ganka sai cewa na duba na ci, ba haka ake ko sakamakon duniya ba. Wadda ya je ya karɓi sakamakonsa, ya duba sakamakonsa yana ganin ya yi kyau, sai ya ciro waya ya fara kiran gida yana gaya musu, ya fara nuna wa masoyansa, ha'u muqra'u kitabiya, zai ce gashi ku karanta littafina, inni zanantu anni mulaqin hisabiya, ai aikantu anni mulaqin hisabiya, ya ce don ina da yaƙini dama yau na san za a tirke ni a mun keke da keke a wajen hisabina. To shi yasa ko ka ga da daddare nakan tashi na yi sallah, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza. Yace na san yau ranan keke da keke za ta zo. Ɗalibi ne ya tafi jami'a, kullum yana club, kullum yana can ya je can, kullum yana can. Akwai lokacin da za a zo a yi jarrabawa. A lokacin ransa zai ɓaci, zai shiga damuwa, wadda kuma ya natsu ya doge ya tsaya da karatu, a lokacin jarrabawan shi kuma zai farin ciki. To haka alkiyama ta, duk abin da muke yin nan tanadi ne na kyakkyawan aiki ko mummunan aiki. Wadda ya tsayu akan mummunan aiki ya tsayu akan ɓacin rai da damuwa. Wadda ya tsayu akan kyakkyawan aiki to ya nema ma kansa wannan alkhairai da muke magana a kansu. Allah ya samu a cikinsu. Allah ya ce lisa'aiha radiya, saboda sun yarda sun gamsu da ayyukansu da sakamakon ayyukan da aka ba su. Fi jannatin aliya, Allah ya ce suna cikin aljanna maɗaukakiya, ɗaukaka irin na daraja, ɗaukaka irin na benaye. Lahum menene gurafun min fawqiha gurafun mabniya.
لكن الذين اتقوا ربهم لهم غرف من فوقها غرف مبنية تجري من تحتها الأنهار.
Sai arama. Wa'adallah.
وعد الله لا يخلف الله الميعاد.